Miladiya, inda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da neman albarkarsa. Allah ya albarkace mu da shi a cikin wannan wata na Alƙur'ani. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Ar-Ra'd. Yau za mu tashi aya ta 8. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Na'am.
وكل شيء عنده بمقدار.
Na'am.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah shi ne wanda ke sane da abin da kowace mace take iya ɗauka a cikin cikinta, wa ma taghidul arham, da kuma abin da duk mahaifa take iya ragewa na kwanakin abin da ke cikin mace, wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kuma komi a wurin Allah yana da iyaka da aka kaddara masa gwargwadonsa. Alimul ghaib, Allah shine masanin abin da ke ɓoye, was shahada, kamar yadda ya san abin da ke bayyane. Alkabir, Allah shine mai girma. Almuta'al, Allah shine mai cikan ɗaukaka. Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Wannan Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha ko dai ya zama mubtada ne da khabar, sai ya zama ya'lamu ma tahmilu kullu untha jumla ce wato fi'iliya amma fi mahalli raf'i khabar, ko kuma ya zama Allahu khabar ne na mubtada mahzuf, bi ma'ana huwa ya'lamu ma tahmilu, huwa Allah ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Abin da yasa wannan shine saboda a ayoyin baya Allah ya yi magana akan kasancewarsa Ubangiji, cewa shine wanda yake, wato ayoyin da aka yi magana a baya sun yi magana akan Ubangiji ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbi qul innama anta munzir wa likulli qaumin had. Sai zama had huwa Allah. Allah shine mai shiryar da kowace al'umma, Allah shine mai shiryar da kowa in ya ga dama. Ko kuma ya zama waccan maganar ta ƙare, yanzu kuma ana jumla ce istinafiyya, jumla ce mai zaman kanta, sai aka fara magana akan Ubangiji. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, Allah shine wanda ke sane da abin da kowace mace take ɗauka. Wannan yana nufi kullu ma tahmiluhu almar'atu fi batniha aw fi rahimiha fallahu azza wa jalla a'lamu bih. Allah shine mafi sanin duk abin da ke cikin wata mace, sawa'un wannan macen ta bil adama ce ko ta dabba ce ko ta aljan ce ko kuma daga cikin tsirrai ne ko kowane irin abin da yake iya haifar da wani, to Allah ya san abin da ke cikin mahaifar ita ta matar da take ɗaukan abin da za a iya haifa. Ilimin Allah wanda ya game dukkan komi, ba abin da yake ɓuya ga ɗan adam kamar ɗan adam ɗan uwansa da yake raye a cikin wannan duniyar, amma ɗan adam baya ganinsa. Ɗan adam kai kana raye a nan duniya, kana motsi, ka ci, ka sha, ka tashi, ka dawo. Akwai kuma wasu 'yan adam ɗin, su ma ɗan adam ne, an hura musu rai, amma su ba sa ci da sha a cikin baki, ba sa fitar da abin da suke ci na waste ta dubura da kuma ta hanyar bawali irin naka.
Ba sa fitar da gumi ta irin yadda kai kake yi, sannan kuma ba sa yin magana irin yadda kake yi, amma su ma ɗan adam ne, kuma suna rayuwa kamar yadda kake rayuwa, suna ci suna sha, amma ba irin naka ba, kuma a cikin duniya ɗaya kuke zaune. Wannan rayuwar ta waɗancan babu communication tsakaninka da su, amma kuna duniya ɗaya. Shine Allah yake ce shi kaɗai ne Allah da yake da alaƙa da ku da kuke da waje, kuma yake da alaƙa da su da suke ciki. Kuma su waɗannan da suke ciki ɗin nan, duk da cewa ana iya sa na'ura da za a ɗauki hoto a gan shi yana motsi, a ɗauki hoto a ƙaddara ya kai wata kaza, a ɗauki hoto a ƙaddara cewa saura awa kaza ko kwana kaza a haife shi, wannan duka ƙaddarawa ce. Haƙiƙanin yaushe za a haife shi, Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha. Ana iya ƙaddara yanzu ya kai wata kaza ko sati kaza a ciki, amma ƙaddarawa ake yi, sai a haɗa da bayanin abin da aka tambaya a wurin matar da abin da hoto ya nuna. Amma gaskiyar kwanansa nawa, awansa nawa da minti nawa daga lokacin da aka busa masa rai ya fara yin motsi, Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha. Ba wanda ya san wannan haƙiƙani sai Allah. Sannan wannan abin da ke cikin cikin yana da rai kuna gani, amma zai kai a haife shi ya zama ɗan adam ko zai mutu tun yana cikin ciki, ba wanda ya san wannan sai Allah. Sannan wannan za a haife shi da lafiya ko za a haife shi da ciwo, za a haife shi yana da cikakkiyar halitta mukhallaqatin, ko kuma za a haife shi ghairu mukhallaqa, sai ya zama tun yana rabi za a yanke shi sai a yi barinsa, ko kuma za a haife shi amma zai zama yana da deficiency a cikin halittarsa. Wannan duk ba wanda ya san haƙiƙanin abin da ke cikin cikin mace sai Allah. Kai uba kai kai cikin, ita mace ita aka yi wa cikin, a cikinta ake halittar ɗan cikin, amma an aiko mala'ika yana busa masa rai, ita kuma tana bacci. Mala'ika yana magana da Ubangiji yana ce, ya Rab, nutfa, ya Allah, ya zama maniyi fa, a juya shi ya zama gudan jini. Sai Allah ce eh, a yi ta yin wannan. Ita matar bata san ana yi ba. A kai shi ya zama tsoka, eh, a yi. In Allah bai ga dama ba, wa minkum man yutawaffa min qabl, akwai wanda tun yana cikin ciki za a ɗauki ransa, matar tana ciki, ai ɗan yana cikin cikinta, tun tana jin motsi har ta daina ji, bata san ashe ɗaukan rai ake yi ba, a jikinta ake ɗaukan wani ran, amma ita nata ran yana nan, saboda Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidul arham, da abin da kowace mahaifa take iya datsewa ta rage, bi ma'ana wa ma tanqus. An-nuqsan shine al-ghaib, kamar yadda ya san kowace mahaifa da yanzu aka ɗauki cikin nan zuwa ranar yaushe za a haifa, tun daga ranar da za a ɗauki cikin, tun kafin ma a ɗauki cikin uwarta, Allah ya san wannan ciki, wannan uwar ita ma in ta zo za ta yi ciki, cikin zai yi wata nawa. Shine wa ma taghidul arham wa ma tazdad, da dukkan abin da kowace mahaifa za ta iya ƙarawa ko kuma abin da kowace mahaifa za ta iya ragewa. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kuma kowane abu a wurin Ubangiji maɗaukakin sarki yana da iyakansa. Ma'anan kullu shay'in indahu bi miqdar shine kullu shay'in inda Allah azza wa jalla lahu qadrun muqaddar. Kowane abu da ka gani a wurin Allah an ɗora shi akan sikelin ƙaddara ta Allah. Kamar da muka faɗa, wannan sura tana daga cikin abin da take karantarwa shine imani da ƙaddara ta Allah. Duk abin da ka ga yana gudana a duniyan nan, akwai ma'aunin da Allah ya ajiye masa wanda ba zai taɓa tashi akan wannan ma'aunin ba. Ɗan da ka ga yana cikin ciki, ana ta ƙoƙari sai aka yi ɓarinsa, an riga an ƙaddara a ƙaddarar Allah cewa ba za a haife shi da rai ba. Kuma wallahi duk likitocin duniyan nan su taru a yi duk abin da za a iya, sai dai a ce mahaifarta ta yi sako-sako, a ce ai yaron ma bai zauna a cikin mahaifa ba, ai an yi wace ce, amma cire shi kai wani ma ba zai yi wa ma, sai a ɗauka a ce a yi amfani da IVF, a je a sa a cikin wata mahaifar ko a je a sa a cikin wata na'urar, a gama duk abin da za a yi. Amma wallahi idan Allah bai sa zai rayu ba, ba zai rayu ba. Shine kullu shay'in indahu bi miqdar.
Duk abin da kaga wata mace ta haifa, abin da ke cikin cikin Allah ne ya sani. Kar ka yi bakin ciki don ai haifi mace, kar ka yi bakin ciki don an ƙara haifuwar mace, ko an haifi namiji kai baka samu mace ba, ko ke baki haifi mace ba. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Duk abin da wata mace ke ɗaukawa, Allah shi ya sani, kuma Allah ne ya halicce shi, kuma Allah shi yake kaddara me wance za ta haifa na daga mace ko namiji, ɗaya ko biyu, za ta yi yawan haifuwa ko za ta yi ƙarancin haifuwa. Idan ka ga mace ta canza daga yadda kai kake so, kar ka yi bakin ciki, saboda ilimin Allah da kaddararsa suka haɗu suka ɗora ta akan wannan sikelin na rayuwa, ba yadda ka iya. An fahimta ko? Wannan shine ma'anan Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya gaya mana cewa duk abin da ke cikin mahaifa dama yana tafiya ne akan sanin Allah. Ubangiji ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Allah ya ce huwa ansha'akum minal ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Lokacin da kuke matsayin yan tayi a cikin cikunan mahaifanku mata, Allah ya san halin da kuke ciki, ballantana yanzu da kuka fito duniya kuke waje. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana dukkan atwar na halittar ɗan adam tun daga kan matakin farko Allah yana bibiyan ɗan adam, yana sane da komi nasa, kuma komi bisa tsarin Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Aha.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Na'am.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Hakika mun halicci dan adam akan matakai matakai na halitta. Da dan adam ya fara ne daga kan turbaya, tabo. Allah ya ɗauka da shi ya halicci annabi Adam. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sai muka canza halittar dan adam daga kan ƙasa, sai ya zama dukkan sauran zuriyarsa su kuma daga maniyin da zai fito daga ubanninsu, wanda asalin tushensu kuma da daga ƙasa ne. Fi qararin makin, wanda zai zauna a cikin mahaifa zuwa wani lokaci. Thumma khalaqna nutfata alaqa. Wannan maniyin bayan yayi kwana 40 sai mu mai da shi gudan jini. Bayan yayi kwana 40 sai mu mai da shi tsoka. Thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idama. Sannan daga jikin tsokan kuma Allah ya ce sai mu cusa kasusuwa, mu jera su a jikin dan adam, sai ga skeleton kuma an ɗora fata a jikinta. Allah ya ce thumma ansha'nahu khalqan akhar, sai kaga mun mai da shi ya zama wata halitta daban. Da lokacin da yake cikin ciki yana embryo, yana fetus, inda za a ɗauko hoton za ga dunkulallen wani abu ne bai kama da ɗan adam. Amma yana cikin cikin, thumma ansha'nahu khalqan akhar, ana ɗauko hotonsa sai kaga yaro yana da baki da hanci da kunne da komi da komi. Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawaita, wanda shine mafi mafi kyan masu halitta. To wannan shine halittar da Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa ya sani a cikin mahaifa. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Waɗansu malamai suka ce yana kuma alaƙa da yadda wata matar idan tana da ciki tana haila, wato da a ga jini yana zuba. Wata matar kuma idan tana da ciki sai ta daina haila. A wurin mazhabar malaman da suke gani cewa mace mai ciki ma idan ta ga jini za ta iya ƙirga shi a matsayin haila, kamar mazhaban Malikiya, suka ce wannan ayar tana daɗa ƙarfafa ra'ayinsu na cewa wa ma taghidul arhamu wa ma tazdad, abin da wato Wato mahaifa za ta iya saka na jini ya zuba da kuma jini ba zai zuba ba, shine wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Sauran mazhabobi suka ce a wannan ayar ba ta da alaka da wannan, saboda duk macen da take da ciki to kuma ba za ta ga jinin haila ba, domin ka'ida ta ganin jinin haila yana nuna alamar cewa cikin mahaifar babu komi. Wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Wani yana iya cewa to ai a cikin ɗan adam ma mutum yana iya sanin me a cikin mahaifa, ba dai a gane mace ko namiji ba ne, ba kuma a gane yaushe ne expected delivery date, ba dai a gane wane ne wannan, duk ba shi ba ne ma'anan ya'lamu ma fil arham. Lallai zaka iya leƙawa ka hango wani abu na ke motsi, amma waye shi? Allah shi ya san waye wannan. Ko uwar da uban ba san waye ba fa, sai an haife shi tukunna ya fara girma sai su gane ashe wane ne wannan zai zama. Amma Allah tun yana cikin ciki ya san wane ne, ba fa batun wane namiji ko wance mace ba, a'a, ai kai ma ka san kana ganin mutum namiji amma baka san waye ba ne sai kun yi mu'amala. To amma Allah tun bai zo duniya ya fara mu'amala ba ya san shi waye. Wa shaqiyun aw sa'id, wannan nagari ne ko mutumin banza, Allah ya san shi, yana kwance a ciki amma kasurgumin dan iska ne a kwance a ciki. Allah ya sani, shine ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Gashi nan a cikin ciki ana ta fama da shi, ana ta kaman ayiwa ne, ana ma tunanin uwar da uban ma suna koma a zubar ne, koma wahala ta yawa, ashe ba sani ne babban shehi ne za a haifa. Shine ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, duk abin da ke cikin ciki Allah ya sani. Likita zai iya gano wannan? Akwai kimiyyar da za ta gano wannan? Sannan idan ya zo Allah ya san cewa zai daɗe ko kaɗan zai rayu a duniya. Wannan abin da aka sa na na'urar da za a ɗauki hoto zai nuna wannan? Sannan idan aka zo haifuwarsa, tun yanzu ana ganin sa ɗan kaɗan, amma in ya zo ya girma za a haife shi da kilo nawa, Allah shi ya sani. Za a haife shi ɗan tsurut, daga baya zo ya fito, ko kuma za a haife shi ƙato, daga baya zo tsume, duk annan Allah shi ya sani. Shine Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Wannan duk ayoyi ne da har yanzu suke daɗa tabbatar mana da mu yi imani da Allah. Wanda kuma yi imani da Allah ya ƙara imani, shine wa yazdadu imanan ma'a imanihim, liyazdadu imanan ma'a iman, don mu ƙara imani akan imaninmu. Wanda kuma ba su yi imani ba sai zama ayoyin suna nuna musu cewa su yi imani da Allah, ba wanda ya san wannan haƙiƙaninsa sai Allah. Wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komai da ka gan shi a duniya yana tafiya ne akan ma'auninsa da ƙaddarar Allah. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin ɓoye da kuma bayyane. Alkabirul muta'al, Allah shine mai suna alkabir. Ma'anan alkabir shine maɗaukaki mai girma. Almuta'al shine maɗaukakin da ya ɗaukaka ya ƙasaita a sama da komi da kowa. Allah yana yi wa kansa kirari ne da cewa shine alimul ghaibi wash shahada. Idan kana jin mamaki cewa ya alamu ma tahmilu kullu unsa, sai Allah ce ba shi kadai ya sani ba, ai alimul ghaib, duk abin da yake ɓoye, wash shahada, da duk abin da yake bayyane Allah ya san shi. Al-kabir al-muta'al. Al-kabir shine Ubangiji mai girma. Ranar mun yi bayani akan kaɗan daga cikin abin da Allah ya sa ɗan adam ya gane na girman halittun Allah. Ɗan adam ba zai taɓa iya gane asalin haƙiƙanin girman Allah ba. Allah shi kaɗai shi ya san girman kansa. Amma Allah da ya ce mana shine al-akbar, wanda ya fi komi da kowa girma. Shine al-kabir, bi ma'ana al-azim fi sha'nihi wa mulkihi wa tasarrufatihi wa amrihi wa tadbirihi. Sannan kuma kabirun fi zatihi, Allah shine mai girma a zatinsa, shine mai girma akan duk al'amuransa, kuma shine mafi girma akan duk abin da ya sa kai ma ka sa, to na Allah sai ya fi ƙarfin naka. Al-muta'al shine wato wanda ya ɗaukaka, wanda ya ƙasaita. Al-muta'ali ala khalqihi fi zatihi wa sifatihi, shine wanda a dukkan siffofinsa ya ɗaukaka. Allah baya kama da kowa kuma babu mai kama da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sammai guda bakwai. A cikin waɗannan sammai guda bakwai, duk yawon da ɗan adam zai yi a cikin wannan duniyar yana yawo ne a ƙasa da sama guda ɗaya.
Babu wanda ya taɓa sanin menene hakikanin abin da ke cikin sama ta biyu. Wannan duniyar ma kaɗai, har yanzu bincike na ɗan adam bai gama gano hakikanin abin da yake cikinta ba na tsarin halittar Allah da duniyar sararin subhana a tsarin galaxy system da solar system da Milky Way. Har yanzu a cikin duk, kamar yadda ranar na ce, duk abin da ɗan adam ya gano duka a cikin universe ne. Kuma Allah ya halicci multiverse ne. Allah ya halicci duniyoyi kala-kala ne wanda ɗan adam bai san iyakansu ba, duka a ƙarƙashin wannan duniyar kaɗai ta sama ta ɗaya, daga sama ta ɗaya zuwa nan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a cikin hadisi, in ya inganta, in bai inganta ba magana ce ta Abdullahi dan Abbas, magana ce ta al-Imam Tabari, magana ce ta su Ibnu Kathir, cewa tafiya daga nan duniyar zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 ne. Amma shi ma tafiyar shekara 500 ɗin nan sai dai ka ƙidaya su mafi ƙaranci a light years, wato gudun haske. So don ka ce da gudu na tafiyar wani abu ne na na'urar ɗan adam, abinda ake sa yanzu yake hango, abinda ɗan adam ke iya gani na duniyoyi ya wuce wannan tafiya. To sai dai ka ce mai yiwa a light years. To amma duka fa shi ma ɗan adam ya hango iya abin da ya hango ne, sauran ya bari, ya ce idan yan gaba sun zo da ƙarin bincike za su gano can gaba kuma menene abin da Allah ya halitta. To amma sama da shi, in aka fara shiga cikin sama, bangonta kuma shi ma kamar tafiyar daga sama zuwa nan ƙasa ne. In ka wuce bangon kuma ka shiga cikin saman, shi ma a sake tafiya irin wannan, a yi ta yi, a yi ta yi, har sai an je sama ta bakwai. In aka wuce kuma har zuwa Sidratul Muntaha, in an wuce har zuwa aljanna, in an wuce har zuwa kursiyu, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah kaɗai kuma ya kewaye dukkan sammai da ƙasa. Kuma yadda ake da jerin sammai haka ake da su a ƙasa. Wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun. Sannan kursiyin Allah ya kewaye wannan. In ka tara da kursiyin da sammai ɗin da ƙasa da duk waɗannan abubuwan da muka sani na systems ɗin da suke cikin wannan duniyar, in ka tara su gaba ɗaya bai wuce zobe ba a jefa a cikin daji, idan ka kwatanta su da al'arshin Allah. Shi kuma Allah ya daidaita a saman al'arshin, ya ɗaukaka a saman al'arshin. Don haka komi na halittun Allah suna ƙasa, shi kuma Allah yana sama da komi, shine almuta'ali. Allah ya fi komi girma, kuma ya fi komi ɗaukaka, kuma ya fi komi kasancewa yana sama, kowa yana ƙasa. Shi yasa Allah yake gudanar da al'amura yadda yake so, kuma yake taka kowa yadda yake so, kuma yake tsara duniyarsa take tafiya a irin yadda shi ya tsara. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ce inda akwai wani Allah in ba shi ba wanda suke gudanar da duniya tare, ai da duniyar ta rikice, don za a yi fada. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowa sai ce a ware, ka ɗebi naka, ni ɗauki nawa. Ka san ko in duniya aka shiga cikin wannan rikicin, aka ce akwai wani ya ce a raba ta, Allah ya kiyaye. To amma subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, Allah ya tsarkaka, babu kowa sai shi kaɗansa yake gudanar da wannan. Kuma ba a taɓa samun matara fi khalqir rahmani min tafawut, ba a taɓa samun ranar da wani system cikin tsarin Allah ya wargaje masa sai zo ana gyara, babu wannan. Yadda Allah ya tsara, kullu shay'in indahu bi miqdar. To shine alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. Mai Allah ya ce a gaba?
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Allah ce da wanda ya bayyana magana da wanda ya ɓoye magana duk ɗaya ne a wurin Allah. Wa man huwa mustakhfin bil layl, da wanda yake ɓoye kuma a cikin duhun dare, wa saribun bin nahar, da wanda yake bayyane kuma a cikin rana, a wurin Allah duk ɗaya ne. Kai ne ɗan adam, idan ka zo ji wanda yake magana a hankali sai ka ɗan matsa, ko ka ce ɗan ƙara murya bana ji, ko ka ce ɗan ƙara mun volume. Kai ne ɗan adam, Akwai ɗan wani range inda za a kai wanda duk mutum yadda yake ba za ka ji ba, sai dai a sa na'urar da zai yi magana ka ji. In ba haka ba, wani daga can cikin gari ko daga can wani gari ko daga can gidanku ko daga garinku ya kira ka mana ka amsa in za ka iya. Amma sai ya sa na'ura da zai buga, sai ya bi ta waves ɗin da yake cikin halittar Allah, Allah ya ɗebo ya ce a sa maka ka ji. Amma shi Allah, da wanda yake can da wanda yake nan, dukkansu in suka yi magana Allah yana jin su duka iri ɗaya ne, ba wani da ya wani ƙaran murya. Shine man asarral qawl, da wanda idan ya zo yin magana, wa asirru qawlakum, kayi a asirce, a wujharu bihi, ko kayi a bayyane, innahu alimun bi zati sudur. In ma baka faɗa ba, kai shiru a ranka, amma ka faɗa to Allah ya ji abin da ka faɗa. Allah baya da ba bambanci a wurinsa wajen sauti. Inda mutum zai kalle ka haka yana nufin ka da mummuna, ya kalle ka ya ce, amma ya yi murmushi ya yaƙi, kai za ka ce ga masoya nan a gefe, amma a can kuma yana cutar ka, yana tuna da cutar ka da ya jiya, yau kuma ta yaya zai yi cuce ka. Amma Allah shine kaɗai wanda da wanda ya magana da wanda ya shiru da wanda ma bai yi maganar ba, Allah ya ji abin da ya faɗa inda zai faɗa. Shine ma'anar sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layl. A wajen gani kuma Allah baya da bambanci wajen wanda yake haske da wanda yake duhu, saboda shi kansa duhun Allah ne ya halicce shi, sai ce ya lulluɓe wasu, amma ba zai iya lulluɓe Allah ba. Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Don haka a wurin Allah ba wani abu shi duhu, ba wani abu shi haske, kowa a bayyane yake. Ku ne a wurin ku da yake ganin ku yana da iyaka, sai aka kawo wani shamaki sai aka sa in mutum yana duhu ba za ka gan shi ba. Kuma ku kuke buƙatar duhu, shi yasa Allah ya kawo shi, saboda idan kun wuni kun wahala, kuna da buƙatar ku huta, lokacin ba ku buƙatar haske, sai Allah ya kashe wuta, sai a ce rana ta buya don a baku dama, wa ja'alna al-laila libasan wa ja'alna an-nahara ma'asha. Sai a baku yini don ku fito a ga haske, ku zo ku yi aiki, ku nemi abinci. A baku dare saboda kowa ya koma ya je huta, ya je ya kwanta. Kuma shi yasa sai Allah ya kashe wutarsa. Kuma duk yadda zaka kunna taka wutar ba za ta kai hasken wutar Allah ba. Kuma Allah yana kunna nasa, in ka kunna naka sai rinka ce kashe wuta, kashe wuta, za ka yi asara. To Allah maɗaukakin sarki shine wanda a wurinsa ba bayyana ba ɓuya. Wa man huwa mustakhfin bil layl ay mustatirun wa mughattan bil layl wa saribun bin nahar ay wa barizun wa zahirun bin nahar. Da wanda yake bayyane da wanda yake ɓoye duwa wurin Allah a bayyane ne. Wannan aya abin da take nuna mana shine ba inda zaka iya ɓuya wa Allah. Kuma wannan aya tana nuna maka ka ji tsoron Allah, in zaka faɗa ka faɗi alheri, saboda Allah ya ji abin da ka ce. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Magana fa ake yi fa, waɗansu Yahudawa suke faɗa a tsakaninsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wurin, amma Allah ya ce a gaya maka cewa ka gaya musu cewa Allah ya ji abin da suka ce. Wannan ba shi ne ma abin mamaki ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce a cikin me ya faru? Ta ce mijina ne mun zihari, ya ce da ni da uwarsa duk ɗaya ne, in ya taɓa ni kamar ya taɓa mahaifiyarsa, kuma ina da yara, ina da na haifu da shi, sai da yanzu ya ga na riga na ragwabe zai mun haka, ni ban yarda ba. Sai manzon Allah ya ce shikenan, ai ba inda kika iya. Ta ce a'a, ai sai ka ban amsa. Ya ce ai ban da amsa. Ta ce wallahi sai ka ban amsa. Manzon Allah ya ce mata ban da amsa. Tujadiluka, tana ta jayayya da manzon Allah, ka ban amsa. Yana ce ni ban da amsa. Wa tashtaki ila, sai ta ce ya Allah, to kai ka ba da amsa da kanka. Duk wani abun da na Aisha ta ce ba na ji, ina jin ɗan kuskus, ban san me ake cewa ba. Sai kawai Allah ya aiko da wahayi. Matar a wurin kafin ta tashi, na Aisha tana daga cikin ɗaki, sai ta ji manzon Allah na kira'a, Allah yana cewa laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji wannan matar abin da take jayayya da kai akai akan mijinta. Wa tashtaki ila Allah, ya ji lokacin da take daga kai zuwa ga Allah tana kai kuka wurinsa. Allah zai warware. Wallahu yasma'u tahawurakum, duk muhawarar ku Allah ya raji. Wannan abun sai na Aisha ta ce ka, ta ce tsarki ya tabbata ga Allah da jinsa sai shi kansa. Ta ce a ƙofar ɗaki na ake a gidana.
Kuma a ta gabana ake maganar, amma ni bana ji, amma Allah daga saman al'arshi ya ce ya ji, kuma ga hukuncin abin da aka faɗa. To wannan shine sawa'un minkum man asarra alqawl wa man jahara, da wanda ya a bayyane da wanda ya a ɓoye, duk Allah ya ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar masa da aya, ya ce da shi akwai mutanen da munafukai idan sun zo wurinka suna zuwa suna munajati, idan suka gana a ɓoye nan, wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima yaqulu, sai su rinka cewa a cikin ransu, inda a ce abin da muke ba daidai ba ne, me yasa Allah bai mana azaba ba? Sun riya a ransu ne ba. Sai Allah ya faɗa ya ce ka ji abin da suke faɗa a ransu. Sai da suka ji an faɗa ne suka ce cap, har abin da mutum ya tuna a ransa ma Allah sai ya tona shi. Shine ma'anan yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim sura tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Abin da ke cikin ransu ma Allah yana iya ba da labari akai. Wannan shine ma'anar jin Allah, da kayi a asirce da kayi a bayyane. Wannan duk yana nuna ka riƙa regulating kalmominka. In za ka faɗi, ka faɗi alheri. Idan za ku yi kuskus ku shirya wani sharri, wannan tsakanin kai da wanda kuke ne kuka ɗauka sirri ne, amma ka sani akwai wani a tare da ku, da abin da kuka faɗa a bayyane da abin da kuka faɗa a ɓoye. Ala ya'lamuna anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum? Sun ba su sani ba ne cewa Allah ya san da wanda suka yi a ɓoye da wanda suka yi a bayyane. Wa anna Allah allamul ghuyub, kuma Allah shine masani akan gaibi. To haka in zaka faɗa, ka faɗi alheri. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana mai kyau, saboda duk abin da kake faɗa, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Ka faɗa ka manta, amma mala'iku sun rubuta. Kuma sai an je ranar kiyama sai Allah ya ce gashi ka karanta abin nan, kuma sai a nuna maka hoton lokacin da kake magana, shaida ta tabbata a kanka, a ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Baka kowa ya iya wa harshensa, kar ka faɗi abu sai alheri, kuma kar ka ji wani abu sai alheri, saboda lokacin da kake ji Allah yana jin cewa kana ji. Baka kar ka ji komai sai alheri, kuma kar ka faɗi komai sai alheri. Idan aka zo maganar da ba alheri ba, ka tashi a wurin. Wa idza ra'aytumul ladina yakhuduna fi ayatina, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. In kaga irin waɗannan mutane suna zance akan abin da bai dace ba, ka tashi a wurin, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun fara maganar da ba irin wannan ba. Ina fata mun fahimta. Na'am. Kaman huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Sannan kuma kar ka je ka buya kai laifi, saboda da wanda ya buya da wanda ya bayyana duka Allah madaukakin sarki. Ta wani laifi da za a ce wannan saboda ya shiga wani wuri ya buya wa Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake buya wa Allah, sawa'un a cikin sama ko a ƙasa. Allah madaukakin sarki shine ya'lamu sirra wa akhfa. Ya san ɓoye, ya san kuma abin da yafi ɓuya can ciki, ba abin da Allah bai sani ba. Da ɓoyayyen cikin magana da ɓoyayyen gani, ba abin da Allah bai sani ba. Na fata muna fahimta. To Allah madaukakin sarki ya sa mu yi mai kyau, mu ji mai kyau, mu faɗi mai kyau, mu aikata mai kyau. Me Allah ya ce?
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Na'am.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Na'am.
وما لهم من دونه من وال.
Allah ya maka albarka. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Yana da masu kai komo, yana da masu karɓar aiki na mala'iku. Wato lahu mu'aqib min bayni yadayhi wa min khalfi, a ta gabansa da ta bayansa.
Suna karɓeɓeniya na aiki a tsakaninsu domin yi masa hidima. Yahfazunahu min amrillah, waɗanda suke kare shi, suke kiyaye shi bisa umarnin Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wani abu da ke tattare da mu tsoronsa, yana ji, yana gani, kuma ya turo ma'aikata akan ku, su ne mala'iku. Wasu kuma suka ce lahu yana kuma ga ɗan adam ne, saboda sawa'un minkum man, wannan man ɗin ɗan adam ne ai. Asarrar qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar lahu mu'aqibat, ay lil insani mala'ikatun mu'aqibat. Dan adam yana da mala'iku da suke aiki a kansa masu karɓeɓeniya da juna. Mu'aqibat jam'i ne na al mu'aqib alladhi yaqibu sahibahu, wanda yake bin wani idan wani ya tashi kuma ya zo wurin. Abinda nan ake nufi shine kowane ɗan adam daga cikinmu, saboda muhimmancin da Allah ya ba wa ɗan adam, kowane mutum ɗaya daga cikinmu akwai mala'ika guda huɗu da suke aiki a kansa kowane 24 hours. Su ne mu'aqibat. Kaga jam'i ne, ba mu'aqiban ba. Inda mala'ika biyu ne kadai sai a ce mu'aqibani guda biyu, amma sai Allah ya ce mu'aqibat, mala'iku masu canjin aiki su huɗu ne. Akwai guda ɗaya a damanka, akwai guda ɗaya a hagunka, sannan akwai guda ɗaya a gabanka, akwai guda ɗaya a bayanka. Shine min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Suna aikin kiyaye ka min amrillah, bi ma'ana ala amrillah, bisa ga umarnin Allah. Allah ne yayi umarni da cewa su zo su riƙe kowane ɗan adam. Wannan ɗan adam ɗin fa, sawa'un mai imani ko mara imani, babba ko ƙarami, namiji ko mace, kowane ɗaya daga cikinmu matuƙar yana da rai, kafin ya mutu Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'ikunsa su zo su yi masa hidima. Bari in tambaye ku, kuna amfani da brain wajen taking decision akan in kana zaune ka tashi? Ai brain ɗinka ne ke ji maka cewa you want to stand up and then you stand up, you want to sit down and you do. Kana so ka kwanta sai ka kwanta, kana so ka ci abinci sai ga kana ɗaga hannu kana haka. Wani remote control ne kuke dannawa ne kan sai ku juya sai rinka haka da ku? To a ilimin kimiyya da ya kake kai wannan abu? Subconsciously za ka kai wani abun kawai. To ina so ku ga mun a kimiyya ta ina kuka yi da wannan? Wallahi mala'iku ne suke muku wannan aiki, amma babu wata na'ura ta ɗan adam da za ta gan shi. Idan ka ce brain ne yake wannan aikin, to wanda bai da hankali, wanda bai da ƙwaƙwalwa, shi ma baya yin haka ne? Shi ma yana motsi kuma yana ci yana sha. Idan ka zo yin magana, wa yake seta harshenka lokacin da kana ta ƙoƙarin koyo, daga baya sai ka zo ka iya? Yanzu tun da na fara magana, ina ta magana, magana tana fitowa, kuna gane saƙon da nake faɗa. Ai juya harshe na nake ta yi da wani yare. Wani kuma zai zauna yana ta irin wani, yana kakkaɗa harshensa yana ta yi, kuma sai rinka fito da wani zance. Wa yake yin wannan aikin? Wallahi mala'ika ne yake karkaɗa maka su. Ka dubi muhimmancin da Allah ya baka. Yadda zaka gane shine Allah bai haka wa dabba ba. Dabba tana magana? Allah bai haka wa dabba ba. Dabba tana da hankalin da za ta yi, da za ta gane ina ya kamata ta je, ina ya kamata ta yi waye. Dabba tana sa riga, tana cirewa, tana kwanciya, tana shiga ɗaki kafin ta kwanta, tana da duk bata da wannan, saboda ita Allah bai bata mala'ikan da zai mata wannan aikin ba. Kai kuma sai Allah ya aiko mala'ikan da zai zo ya kare ka kullum. Idan ka farka da safe, idan lokacin farkawanka yayi, mala'ikan ne zai farkar da kai. In ba ka ba sai ku ga mun wata na'ura ce take farkar da kai in ka zo tashi. Kana seti ne a cikin kwakwalwarka sai ka ce zan tashi lokaci kaza. A'a, in ka ji cewa kana so ka tashi lokaci kaza, ko jikinka ya ji ya isa da wannan hutun, sai mala'ika sai ya tada kai. Sannan kana tashi sai ka ji ka tashi ba tare da ka dogara ba, sai ka ɗaga kanka, ka ɗaga jikinka, ka zauna, ka miƙe tsaye, ka sunkuya, kana ta yin waɗannan abubuwa da sauran halittun Allah baka ga suna haka ba. Ba wata halitta ko ɗaya cikin halittun Allah da ka taɓa gani a tsaye kyam fi ahsani taqwim sai kai kaɗai. Ka tsaya akan kafa biyu kuma ka kalli gabanka. Duk sauran halittun Allah ƙasa suke kallo, kai kaɗai kake kallon gabanka. Kuma aka sanya maka idan duna biyu, da ido biyu in kai haka ko baka juya ba kana iya hango nan, kana iya hango can. Sauran dabbobi duk ba sa da irin wannan.
Sannan Allah ya sanya maka kuma damar da jikinka ya zama flexible, kana tsaye zaka iya waiwaya sai ka hango baya ka kallo can, zaka iya falfalawa da gudu. In kana so ka tsara tafiya sai keken ya tsaya kyam. Lahu mu'aqibat, mala'iku ke maka wannan aiki. Yanzu kana kan babur, in ba dan adam din akai, ka saki babur din. In dan adam yana kai ba za ka ya saki hannu, haka ne? Za ka ɗauka control ɗin kai ɗin ne, za ka ya saki kan yana wasa, wani ma ya tashi ya tsaya a tsaye saboda ɗan adam ya tsaya a kai, sai Allah ya ce wa mala'ika ya riƙe shi kar ya faɗi. Amma kana dirka ka sauka akan babur ɗin, babur ɗin zai faɗi. Wannan fa Allah ne ya maka duk wannan. Sauran dabbobin Allah duk sai dai su tsaya akan kafa huɗu saboda ya zama akwai support ta ko ta ina. Inda zai tsaya sai ya ji ya gaji, sai ya sake koma, ba zai iya dawama a haka ba. Kai kuma in ka sunkuya sai ka ja bai maka daɗi ba, sai ka miƙe a tsaye. Kuma saboda yadda Allah ya daidaita ka, khalaqaka fasawwaka, sai Allah ya daidaita ka ka tsaya, sai sanya maka kunnenka, sai su rinka yi maka seti na in ka kama hanya, in zaka je nan sai ka je straight. Inda ba don wannan fatun kunnen da suke daidaita maka ban ka kama sai ka yi hagu ko ka yi dama. Haka Allah ya sanya maka wannan setin. Kuma in ka kama hanya kana tafiya baka jin jiri. Kai, abin da ya fi kowanne ban mamaki ma, in kana tafiya akan kafa ɗaya kake tafiya. Duk wanda yake tafiya akan kafa ɗaya yake tafiya, kafa ɗaya, saboda in zaka motsa dole ɗaya zaka taka, kana ajiye ɗaya sai ka ɗaga wannan. In ka bar su tare to zaka tsaya a wuri ɗaya. Sai ɗan adam kaɗai ke da wannan. To Allah ne yake maka wannan. Allah ne yake seta maka in ka zo kana jin yunwa, sai ya sa maka mala'ika da zai maka aiki, kai ta cin abincin, sai ka ji ka ƙoshi, sai ka ji ka tsaya. Ba za ka yi ta ci yadda zai zama ya yi maka yawan da zai cutar da kai ba. In abin da yake cikin cikinka ya zama waste, sai ka je mala'iku ya sakan maka shi, mala'ika ya sakan maka shi. In yana cikin cikinka kana jin fitsari ko bayan gida, amma in baka je ka tsuguna ba, za a riƙe maka shi, ba zai fita ba. Wannan duk mala'ika ne yake maka wannan aikin. Shine lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Yana aiki ta gaban ka, yana aiki ta bayan ka. Ka ƙara gane wannan ta yadda idan ka kwanta za ka yi bacci. In kai bacci kana cikin hankalinka ne? Ka san wanda ya shigo da wanda ya fita? Baka san komai ba. Kuma ma ka kashe wuta, kuma ka kashe ka rufe idonka, ai baka ganin komi. Me yasa kiyashi baka taba samu sun cika maka baki da gara da shazumami da wane ne sun cika maka kai ba? Amma inda zaka mutu, kana mutuwa sai zo su shiga jikinka, saboda lokacin mala'iku sun daina aiki a kanka. Da zaka kwanta kai ta zama a wurin, tsutsa ba za ta zo ta ci jikinka ba, saboda mala'iku suna ture maka. In kai bacci ka gaji ta nan, sai mala'ika ya juya ka, mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Ka ji ka gaji, sai dai kawai ka ji ka kana juya, baka san ma yaushe ka kwanta ta nan sai ka ji ka ta can. Mala'ika ne yake maka wannan aikin. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal. Yanzu don Allah dan adam ba zai gode wa Allah akan wannan ba? Yanzu Allah bai cancanta bawa ya gode masa kuma ya bauta masa shi kaɗai ba? Waɗannan dalilai ba su isa duk duniya su musulunta su yi imani da Allah shi kaɗai ba, kar su haɗa shi da kowa? Yanzu da irin wannan Allah bai kai ya sa doka ya ce abi kuma ɗan adam ya bi ba? Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqawm. Allah baya canza yanayin da mutane suke ciki hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai idan su mutane sun canja yanayin da su suke ciki. Idan mutane suka canza alakar su da Allah wajen imani suka koma kafirci, wajen nagarta suka koma tsiya da tumbatsewa da rashin nagarta, wajen biyayya suka koma kangarewa da rashin biyayya, wajen zama nagari suka koma mutanen banza, to sai Allah sai ya kawo musu sakamako na banza. Wani alkawari ne na Allah. Duk inda ka ga mutane suna ɗanɗana kuɗarsu, to Allah ya ce ku tambayi kanku. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Amsar ita ce me? Qul huwa min indi anfusikum. Duk bala'in da kuka ga ya same ku da kanku ya zo. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk duniyar nan idan ka ga wani abu ya ɓaci, ko a addini, ko a rayuwa, ko a siyasa, ko a tattalin arziki, ko a zamantakewa, ko a lafiyar jikin mutane, wallahi ɗan adam ne ya jawo. Amma Allah ibtida'an baya taɓa yin sharri.
Duk in kaga sharri ya faru, dan adam ne ya kirawo shi. Shi kuma Allah ya halicci alheri, ya halicci sharri. Duk wanda ka jawo sai Allah ya baka. Wanda zai ce, to ai ni ban nema ba, ai ni ban, to ai wani naka ya nema, kuma shi ba dan adam ne irin ka. Kuma Allah ya ce idan kuka bar wani yayi tsiya ba ku gyara shi ba, to in tsiyar da ya jawo ta zo, ba shi kaɗai za ta ba, shi kaɗai za ta hau ba, har da ku. Duk wahalar da mutane suke sha, ko a ƙasar nan ko ba a ƙasar nan ba, wa ya jawo ta? Dan adam. Aljanu ne suka jawo matsalolin da suke samun ƙasar? Mutane su suka jawo. Haka idan mutane suna so Allah ya gyara, sai su su fara gyarawa. Amma Allah ba zai zo, rayuwar ku ce ba rayuwarsa ba. In kuna so ta muku daɗi, ku yi mai kyau. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan abin da yake da alaka da addini ne, ku gyara addini. Allah baya so a bata addini, Allah baya so a gurɓata addini, Allah baya so a nuna masa kangarewa, Allah baya so a yi masa butulci, yayi abu kuma a jingina godiya ga wani. Allah baya so a kafirce masa, washkuru li wala takfuru. Idan kuma abin da ya shafi siyasa ne da gudanarwa da mulki, Allah yana so a yi adalci. Duk ƙasar da suka tsaye da adalci, sai kaga abubuwan su sun tafi daidai, saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ku gane, wannan ka'ida ba ta da alaka da addini kaɗai, tana da alaka da tsarin rayuwar ɗan adam ne. Idan ka gyara mai kyau, sai Allah ya gyara maka. Shi ka'ida Allah ya ajiye komi ya faru ne bisa ga tsarin yadda Allah ya tsara. Don haka gudanar da al'umma dole ya zama akan adalci. In ba adalci, dole a wahala. Gudanar da al'umma dole ya zama akwai arziki. In ba arziki, dole a wahala. Gudanar da al'umma dole ya zama akwai lafiya. In ba lafiya, dole a wahala. To wannan lafiyar da wannan arzikin da wannan adalcin da duwaye zai yi su? Dan adam. To kuma Allah yana da adalcin da ba bambancin addini a nan. Ko ƙasar da ba ta musulmi ba, idan suka yi adalci, sai kaga sun zauna lafiya, sai a samu ƙarin tattalin arziki, sai a samu kuma zaman lafiya. Idan ba su yi adalci ba, sai a samu rashin hakan, saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kar wani ya ɗauka wannan ayan tana nufi ai in ba ku zama musulmi ba Allah zai ba ku wahala. A ba haka ba ne. Ko musulmi kuka zama, idan kuka cuci kanku, sai Allah ya bar ku, sai ya ce ku ci kanku. Ko ku ba musulmi ba ne, idan kuka yi adalci, kuka ba wa kowa haƙƙinsa, sai Allah ce to kowa ya ji daɗi. Ƙa'ida ce wannan ta Allah, saboda Allah ya ɗora rayuwa ta rayu akan adalci ne. Adalci kuma ba bambancin addini a cikinsa. Shi yasa ƙasashen musulmi da yawa za su iya wahala, ƙasashen kafirai da yawa su ji daɗi. Me yasa? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara ƙasashen musulmi kawai don su musulmi ba ne, har sai su sun gyara abin da yake tattare da su. Idan akwai wani abu mummuna wanda ƙasashen kafirai ke yi, musulmai su kuma, ai wani kyakkyawa da kafirai ke yi, musulmai su kuma suke yin mummuna, to su yi koyi da kafiran, su ɗauko kyakkyawan can su musanya mummunan, shi kuma Allah sai ya canza musu da mummuna, sai su koma kyakkyawa. Ba a taɓa samun ƙasar da ta yi adalci, ta tsaya aka ba wa kowa haƙƙinsa, kuma Allah ya sa suka wahala, kuma ba a samu wato freedom of and justice ba. Ba a taɓa samun ƙasar da ta tsaya a wajen wato social justice da economic justice da komi kuma aka sha wahala ba. Matukar akwai ɗan wani abu, komin ƙarancinsa, idan aka yi raba daidai kowa ma ya samu, sai ka ga an yi adalci. Amma in ba ku yi haka ba, to inna Allah la yughayyiru ma biqawm, kuna ta addu'a Allah ba zai karɓa ba. Duk inda kaga dan adam yake wahala, dan adam ne ya jawo wa kansa, ko kai ka ja ko wani dan uwanka ya ja. Don haka sai ku taru ku hana mai jawo wannan, sai ya zama ku samu mai kyau don kuma ku amfana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita rayuwar nan da ka ganta kamar jirgin ruwa ne. Wanda suke higher deck da wanda suke lower deck, ana cikin tafiya sai yan higher deck sai suka ga yan ƙasa suna neman ruwa, su kuma wannan suna da ruwa a jarka gashi na ciki. Sai wanda suka ce kusan mana ruwa, sai suka ki su basu. Sai suka ce to ga mu ga ruwa nan, sai suka fasa ƙasa, sai suka ce bari mu ɗebo, an mun fi ku kusa da ruwa. Za a zauna lafiya? Eh, za a zauna a zuwa ɗan wani lokaci. Daga baya wannan ruwan da aka fasa na yana zuwa da sauri za a sha, amma zai ɗore. Idan suka tashi capsizing, na ƙasa ne kaɗai za su halaka ko na sama, ko haɗa na sama? Na sama ma da su za a fara. Haka idan kuka ga wani yana mummuna a cikin ku, ba ku riƙe shi ba, kuka ce ohonsa, sawa'un shi shugaba ne ko talaka, to idan aka tashi wahala, dukan ku ne za ku sha wahala. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an, idan Allah ya so mutane da wahala, fala maradda la, ba wanda ya isa ya hana wannan wahala. Amma idan kuna so ku sha sauƙi, to ku nemi sauƙi a wurin Allah.
Sai an yi gyara ne kafin ake addu'a, ba sai an yi addu'a ake gyara ba. Wallahi akwai addu'a da za ku yi ta yi wa tad'unahu fala yastajibu lakum, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku yi ta roƙo amma Allah ba zai karɓa ba, saboda akwai roƙon da sai an yi aiki. Yanzu idan kana jin yunwa, kana "Allah ina jin yunwa, Allah ina jin yunwa," kana ta addu'a, zaka koshi? Ya Allah ka samu koshi, ya Allah ka samu, ka karanta asma'ul husna duka, zaka koshi? Ba zai taɓa yiwa ba. Ba da haka Allah ke ci da mutane ba. Wani shi kuma arne ne, bai ma yadda da Allah ba, amma ya tashi ya fita sai ya ci ya koshi. Kai kuma kayi imani, kayi sujada, kana ta Allah ya saka koshi. Zaka koshi saboda kayi sujada? Sunnar Allah ba haka ba ne. Ina fata ana fahimta. To haka ne adalci da zaman lafiya da ci gaba da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfi na wane ne, duk wani abin da muke so, wallahi Allah ba zai gyara mana ba sai mun tashi da kanmu. Kuma za mu tashi ne a ɗaiɗaikunmu da kuma a gamayya. Wanda suke ɗaiɗaiku su gyara wanda suke gamayya, wanda suke gamayya su gyara na ɗaiɗaiku, sai zama dukkanmu aiki ne mutafa'al. Sannan kuma dole ne ya zama akwai haɗin kai akan alkhairi. Waɗanda suke ganin ga daidai, suka ga waɗancan ba sa daidai kuma aka yi shiru, to Allah ba zai taɓa gyara ba. Dole su yi ta ƙoƙari ana gyarawa har a samu lokacin da wani mutum ɗaya zuwa biyu zuwa uku za su ji, sai a gyara. Shikenan sai ya zama hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Daga an gyara sai kaga Allah kuma sai ya gyara shi ma. Wa in udtum udna, in kuka koma mummuna, Allah ya ce mu ma za mu koma. In kuka yi mai kyau, mu ma za mu yi mai kyau. Wa idza arada Allahu biqawmin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Idan Allah ya aiko da azaba kuma ba wani wanda zai jibinci al'amarin mutane sai idan Allah da kansa ya ga dama ya ɗauke. Waɗannan ayoyi da muka karanta suna da darussa mai yawa, amma babban darasin da ya shafe ku a yanzu bayan duka abin da muka ji na maganar imani shine a farko da Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Akwai buƙatar mu ɗan yi magana akan wato waɗansu abubuwa da ɗan adam yanzu a kimiyya ta zamani ya ƙirƙiro su, wanda suka ɗan saba da sunnar Allah kauniya, suka saba da nature na yadda Allah ya ɗora ɗan adam. Allah ya ɗora ɗan adam ma tahmilu kullu unsa, mace ce take ɗaukan ciki. To amma bincike na zamani a yanzu ya nuna ana iya tampering da wannan system ɗin, a ɗauki mahaifa a iya sa wa wani wanda asalinsa an yi masa transgender surgery, kuma a ɗauki wasu abubuwa na hormones ɗin mace a gina masa a jikinsa, shi kuma a iya samu a ce ɗauki ciki. Shin wannan yana iya yiwa? In zai iya ya halatta? In ya halatta, in kuma ma ko ya halatta ko bai halatta ba, to Allah kuma ya ce ma tahmilu kullu unsa, mace take ɗauka. Ya za mu yi da wannan? Akwai contradiction ko babu? Sannan akwai kuma darasi akan batun wato a tsare-tsaren da suka shafi harkar haifuwa irin na zamani, kamar cloning, kamar surrogacy, kamar IVF, kamar wacece da sauransu. Duk irin waɗannan ya za ka ɗora su akan ma'aunin ma tahmilu kullu unsa, akan abin da za a ɗauka a sa a cikin incubator kuma ya fara ɗaukawa, kuma ita ba unsa ba ce, Allah kuma ya ce ma tahmilu kullu unsa. Ina fata ana fahimta. Da kuma abubuwa da yanzu aka yi na artificial ovaries, wanda za a yi mahaifa ba ɗan adam ba ne, amma a sa masa a ciki kuma har ɗan adam a iya, wato a iya sa shi a ciki kuma ya iya girma har a zo a yi producing ɗinsa. Shin wannan abun ya halatta? Idan ya halatta ko bai halatta ba, zai iya yiwa? Gashi kuma Allah ce ma tahmilu kullu unsa, kuma ba mace bace, ba a cikin ciki ba. Wannan dukan Allah kai mu darasi na gobe za ku ji. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku haƙuri, na manta ban sanar ba da muna da manyan baki, cikin su har da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi.